ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Laraba, yau 2 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda kuma yake daidai da 14 ga watan 4 shekarar miladiya ta 2021. A wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin Suratul Anbiya, da za mu tashi akan aya ta nawa cewa hadha dhikrun mubarakun anzalna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون.
Allah subhanahu wata'ala ce wa hadha dhikrun mubarakun anzalna afa antum lahu munkirun. Wannan alqur'ani dhikrun tunatarwa ce, mubarakun mai albarka ne, anzalnahu da muka saukar da shi, afa antum lahu munkirun, yanzu ku masu musun sane. A wannan Allah subhanahu wata'ala a baya ya faɗa mana abin da ya bawa Annabi Musa alaihi salam na hujjar da take rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Walaqad ataina Musa wa Haruna al-furqana wa diya'an wa dhikran lil muttaqin. Allah ya bawa Annabi Musa hujja wacce take rarraba tsakanin ƙarya da gaskiya, wanda Larabawa da suke tare da Yahudawa a garin Madina ko kuma a sauran yankuna na Jaziratul Arab suna ganin yadda Yahudawa suke riƙe wannan littafi na Attaura da Allah ya ba su, yadda suke kankama wannan littafi, yadda ma suke rigima wajen kare littafinsu. Hakanan suke farin ciki da wannan littafin na Attaura da Allah ya ba su suke karantawa. To shine Allah subhanahu wataala ana yake kwadaitar da su ba Larabawa ga wani littafi nan wanda yake kunshe da tunatarwa, shine Alkur'ani da Allah ya saukar musu. Sannan kuma littafi ne mai albarka, ya fi wanda aka ba wa Annabi Musa alaihi salam, ya fi wanda yake hannun Yahudawa suke tutiya da shi. Shi ne ya ce wa haza zikrun anzalnahu mubarakun, wannan Alƙur'ani tunasarwa ce da muka saukar muku da ita kuma mai albarka. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya Alƙur'ani ya zama tunatarwa ce wanda zai tunatar da mutum abin da zai wa'azanti da shi, ya tunatar masa abin da ya manta, ya tunatar da shi abin da zai fuskanta nan gaba, ya tunatar da shi Allah subhanahu wata'ala, ya tunatar da shi ranar gobe kiyama da tsayuwa gaban Allah subhanahu wata'ala. Kuma littafi ne da yake cike da albarkatu, wato da alhairai masu yawan gaske na duniya da lahira. Allah ya saukar da shi kamar yadda ya saukar da Attaura ga Annabi Musa alaihi salam da Annabi Haruna. Ubangiji subhanahu wata'ala a wurare daban-daban ya sifanta wannan littafi na Alkur'ani da cewa littafi ne mai albarka. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Allah subhanahu wata'ala ya ce wannan littafi ne wanda muka saukar da shi kuma mai albarka, fattabi'uhu, dan haka ku bi shi, wato ku bi abin da yake koyarwa, ku yi aiki da shi, wattaqu, kuma ku kiyaye dokokin Allah, la'allakum turhamuna, dan ayi muku rahama. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, Allah ce wannan littafi ne da muka saukar maka mai albarka, liyadabbaru ayatihi, Domin su yi tintintini a cikin ayoyinsa, wal yatadhakkara ulul albab, kuma masu hankali su wa'azantu da abin da yake ciki. Anan za mu ga Allah subhanahu wataala ya sifanta alqur'ani da sifofi guda biyu. Bayan ya ce haza haza haza, yana nuna abin da yake gabanka a nuna maka shi. Lokacin alqur'ani ana saukar da shi a gabansu, suna ganin sanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake karɓa alqur'ani daga mala'ika Jibril. Saboda haka gashi nan a gabansu. Ko kuma an yi amfani da kalmar haza wacce take nuna wani abu da ake nunawa a gabanka, domin a nuna muku cewa alƙur'ani littafi ne wanda yake da sauƙin, wato yake da sauƙin samu, yake da sauƙin karanta. Ba littafi ne wanda yake da wahala ba, ba littafi ne wanda fahimtarsa take da wahala ba. Allah subhanahu wataala ya sauƙaƙe shi. Wala qad yassarna alqur'ana lizikr. Allah ya sauƙaƙe alqur'ani ta fuskar yadda zaka same shi da kuma yadda zaka karanta shi. Duk talaucin mutum zai iya samu alqur'ani, ba wahala samuwa gare shi ba. Sannan baya ga haka, koyan karatun shi da karanta shi ba wahala ne da shi ba. Haka nan gwargwadon abin da Allah subhanahu wataala ya baka na fahimtar larabci, gwargwadon abin da zaka iya fahimta daga cikin ayoyinsa. Saboda haka ba littafi ne wanda yake da sarƙaƙiya a cikinsa ba, littafi ne wanda yake kurkusa da ku ta wajen samunsa da wajen fahimtarsa. Ubangiji subhanahu wataala ya sifanta shi da zikir, cewa alqur'ani a tunatarwa ce, tunatarwa ce. Wannan sura, Suratul Anbiya, yana daga cikin surorin da yana daga cikin sunayen da wasu malamai sukan ambace ta da shi, sukan kirawo ta da Suratul Zikir, sukan kirawo ta da Suratul Zikir, saboda a ciki Allah subhanahu wata'ala ya maimaita ambatan wannan zikir zikir a cikinta ba guri ɗaya ba, wato ya zo da dama a cikin wannan sura. A farkonta Allah subhanahu wata'ala yana cewa ma ja'ahum binnan dhikrun min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun. Dhikrun min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin ta yake cewa fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala ta'qilun. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa hadha dhikru man ma'iya wa dhikru man qabli. Haka nan ayar da muka karanta jiya, wa laqad atayna Musa wa Haruna al-furqana wa diya'an wa dhikran lil muttaqin. Sannan gashi wa hadha dhikrun mubarakun anzalnahu. Sauraka kalmar zikir zikir ta yi ta maimaituwa a cikin wannan sura, wadda ta sa wasu daga cikin malamai suka kira wata Suratul Zikir, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake faɗa a cikin littafin Fatawa. Saboda a cikin Alkur'ani Ubangiji subhanahu wataala ya sanya abin da zai tunatarwa da mutum duk abin da yake buƙata ya sani, tun daga sanin Allah subhanahu wataala da sanin sunayensa da sanin sifofinsa, har zuwa sanin sifofin manzannin Allah da annabawan Allah da ya aiko. A cikin Alkur'ani akwai sanar da mutane abin da ya shafi hukunce-hukuncensu, shari'o'insu da suke da alaƙa da ibada da mu'amala da zamantakewa a tsakaninsu. A cikin Alkur'ani akwai abin da ya shafi ambatan abin da zai biyo bayan wannan rayuwa ta rayuwar lahira, abin da zai biyo bayan rayuwar, wato tashi bayan mutuwa, da ambatan aljanna da sifofinta da abubuwan da ta kunsa na ni'imomi, da ambatan wuta da sifofinta da abubuwan da ta kunsa na azaba. Haka nan Alkur'ani cike yake da labaru na gaskiya na al'ummomin da suka gabata. Yana tunatar da mu abin da ya riga ya gabata, yana sanar da mu abin da ya riga ya gabata na labarin annabawan da suka gabata da al'ummominsu, da yadda Allah subhanahu wata'ala ya yi da su, ya tserar da annabawa yayin da ya saukar da azabarsa, ya kuma halakar da waɗanda suka yi jayayya da annabawan Allah. Haka nan a cikin Alƙur'ani wato akwai faɗakarwa da jan hankali akan abin da ya shafi dalilai na hankali waɗanda suke tabbatar da samuwar Allah subhanahu wata'ala da kaɗaitarsa da bauta. Saboda haka babu wani abu wanda yake mai kyau ne ɗan adam ya kamata ya san shi ya amfana da shi face Alƙur'ani ya yi ishara zuwa gare shi. Haka nan babu wani abin da yake mara kyau ne mummuna wanda ya kamata ko ya wajaba ɗan adam ya guje masa face Alƙur'ani ya yi faɗakarwa ya jan hankali a kansa. Saboda haka cike yake da tunatarwa.
Allah subhanahu wataala ya kira shi zikir. Sauraka zikir ne ga kowa da kowa, kuma zikir ne ga waɗanda suke masu tsoron Allah, saboda su suka fi kusa da su amfana da shi, domin su suka san a mahimmancinsa, suka san amfaninsa, suka san girman wanda ya saukar da Alƙur'ani, shine Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya kirawo Alƙur'ani da wannan suna zikir a wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani, a ayoyin da muka karanta na baya wanda suke nuna cewa Allah subhanahu wataala ya kirawo shi da zikirin mubarak, cewa zikiri ne mai albarka, wato tunatarwa ce, faɗakarwa ce, sannan kuma mai cike da albarka. Haka nan Ubangiji subhanahu wataala yana cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Lalle mu muka saukar da wannan zikiri, yana nufin Alqur'ani, kuma mu ne waɗanda za mu tsare maka wannan zikiri. Sannan Allah subhanahu wataala ya yi ishara zuwa ga wannan zikir da cewa riƙon su da shi zai sa su samu ɗaukaka a gurin Allah subhanahu wataala, kamar yadda ya faɗa a ayar da ta gabata, walaqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala taqilun. Mun saukar muku da littafi wanda yake kunshe da ɗaukakar ku, da abin da idan kuka riƙe shi za ku yi suna, duk za a ji labarin ku ko ina da ina, saboda abin da za ku sifanta da shi na halaye masu kyau. Saboda alqur'ani zikir ne, kuma alqur'ani abin karantawa ne a ambaci Allah subhanahu wataala da shi. Babu wani zikiri da za a yi a duniya wanda ya kai a karatun alqur'ani, shine afdalu zikri alal itlaq. Duk wata kalmar da zaka ambaci Allah da ita ta zikiri akwai ta a cikin alqur'ani, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Duk wata kalmar da ake faɗa, wala haula wala quwwata illa billah, ta zikiri zaka samu alqur'ani ya kunshe ta. Saboda haka shine afdalu zikir, babu wani zikirin da ya kai karatun alqur'ani. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya yi rantsuwa da shi kuma ya ambace shi da dhikr, wal qur'ani dhikr. Allah ya rantsuwa da alqur'ani kuma ma abocin wato tunatarwa wanda yake kunshe da abin da zai tunatar da dukkan wanda yake karanta shi. Shi yasa Allah subhanahu wataala yayi gargaɗi, wato gargaɗi mai tsanani ga wanda zai bijire ma wannan zikiri ya je ya kama wani abu daban ko kuma ya bi son zuciyarsa. Wani arada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Ce duk wanda ya bijirewa ambatona, yana nufin alqur'ani, ya bijirewa karatunsa da aiki da shi, Allah subhanahu wata'ala ya ce to yana da rayuwa ta kunci, yana da rayuwa mai tsananin kunci a nan duniya, da kunci a rayuwarsa ta zaman kabari, da kunci kuma bayan tashi domin hisabi. Saboda haka zai gamu da addank fi hadhihi alhayat, ko ba komai ba mutum zai shiga rayuwa irin ta dimuwa, rayuwa ta rashin alƙibla, ta rashin manufa. Wannan kada ya ishi mutum kunci, ko da kuwa zai zanto a cikin yalwa yake ta fuskar ala kayan alatu na rayuwa, ta fuskar samu na rayuwa, amma za ka samu zuciyarsa cunkushe take da damuwa, da rashin kwanciyar hankali, da rashin sanin alƙibla, da rashin sanin wata, wato da rashin wata manufa wacce take ta gaske. Saboda ka zai rayu cikin kunci, sannan in ya mutu a kabari ya haɗu da kunci, sannan kuma bayan tashin lokacin da Allah subhanahu wataala zai tashi mutane domin yi musu hisabi, nan ma ya gamu da kunci. Fa inna lahu ma'ishatan danka, sannan Allah ya tashe shi makaho lokacin da kowa yake son ya ga gabansa domin ya san ina zai sa kafarsa. Shi zai tashi makaho kuma ya riƙa mita yana korafi, lima hashar rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Yana cewa Ubangiji na ya katashe ni ina makaho bayan kuma na kasance mai gani. Allah ya gaya masa ga dalilin da yasa a yau muka tashe ka makaho lokacin da kake kafa kowane lokaci buƙatar gani. Kazalika atatka ayatuna fanasita, haka nan ayoyinmu suka zo maka. Kaga wanda yake nuna cewa zikir da aka faɗa a farko ana nufin ayoyin Allah. Ayoyinmu suka zo maka fanasita, sai kai buris da su, kai watsi da su, fa kazalika yawma tunsa, kai ma a haka kamar haka a yau kai ma za a yi buris da kai, a yi watsi da kai. Saboda ka kaucewa ambatan Allah subhanahu wataala da karanta alqur'ani da aiki da shi yana jazawa mutum wannan, sannan yana jazawa mutum kasancewarsa tare da shedan. Wa man ya'shu an dhikrir Rahman nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Wanda duk ya makance ya bar Wato zikirin Rahman, ambatan Ubangiji, shine Alqur'ani da abin da Allah subhanahu wataala ya shar'anta da ambatansa. Allah subhanahu wataala ya ce nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Za mu hada shi da shaydan ya zanto abokin tafiyarsa ko da yaushe. To haka yana daga cikin mummunan sakamako na kaucewa Alqur'ani da kuma karantarwarsa. Ubangiji subhanahu wataala ya sifanta Alqur'ani kuma da cewa mubarak, wa hadha dhikrun mubarakun. Allah ya sifanta shi da mubarak. Al-mubarak ana nufin abin da yake da alhirai da yawa, wato abin da yake kathirul khairat, kathirul barakat, abin da yake da alkhairai da yawa shine mubarak, shine wanda Allah subhanahu wataala ya masa albarka. Albarka tana nufin karuwar wannan alkhairin da haɓakarsa da hauhawarsa. Duk abin da aka ce Allah ya yi masa albarka ko Allah ya yi masa albarka, ana roƙa masa Allah subhanahu wataala ya yawaita alkhairan da ke cikinsa, ya kuma sanya alkhairan su zanto masu hauhawa ne, masu rubanya ko yaushe. Wannan shine ma'anar albaraka in aka ce Allah subhanahu wataala yawa abu albarka ko yayi masa albarka. Shi yasa addu'a ce babba ba karama ba, addu'a ce mai wato mai ma'ana ƙwarai da gaske a roƙa maka Allah subhanahu wataala da yayi maka albarka, ce barakallahu laka, ce barakallahu laka, ma'ana Allah ya sanya alkhairai masu yawa tare da kai, kuma alkhairan su kasance masu rubanya, masu hauhawa, masu karuwa ko da yaushe. Shi yasa a komai mutum yake a rayuwa abin da zai so ya samu shine albarka. Duk abin da yayi yana so Allah subhanahu wataala ya sanya albarka cikin wannan abu. Shi yasa mutum idan yayi aure akan masa addu'a ce barakallahu laka wa barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a bainakuma fi khair. Ayi masa addu'a a ce Allah ya maka albarka, ya muku albarka kai da matarka, ya sanya hada ku cikin alkhairi. Lokacin da Abdurrahman ibn Auf yayi aure, so ga wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama abin da Annabi ya masa addu'a da shi shine barakallahu lak, Allah ya maka albarka. Wato wannan aure da kai Allah subhanahu wataala ya sanya alkhairai masu yawa a cikin sa, kuma alkhairan su kasance masu haɓaka, duk wani al'amarinka ya ƙara kyautatuwa ta fuskar kasuwancinka, zamantakewarka, haka nan Allah ya baka zuriya mai kyau, matarka ta zanta gari wacce za ta daɗaɗa maka a rayuwarka da ita. Saboda haka wannan shine abin da ake roƙa lokacin da ake cewa albarka, Allah yi wa ma'aurata albarka. Wani albarka ita ce muka kauce mata ta hanyar saba wa Allah subhanahu wataala cikin neman auren da kafin ayi auren da a lokacin da ake auren da bayan an yi auren. Ya kasance har kullun mun bai da rayuwa ta mu ta musulmi ta koma rayuwa irin ta arna, babu bambanci. Saboda haka idan ana auren ya musulma ko ɗa musulmi, zaka ga cewa yanayin da auren yake ɗauka babu bambanci tsakanin wanda arna suke yi, hatta wajen shigar amaryar da yadda za a haɗu maza da mata a ƙarƙashin wasu hotuna. Tun kafin ma a yi auren za a fara saɓa wa Allah, za a fara fito na fito da dokokin Allah, a riƙa fito na fito da wanda shine zai yi albarkar. Za a fara nuna masa cewa bai isa ba, haka za a fara yin saɓon Allah, sannan aka shigo lokacin auren shi ma a yi, sannan bayan an gama auren ma a ci gaba da saɓon Allah. To ta yaya za a yi wannan auren zai yi albarka? Ta yaya in duniya za a haɗa ana ta masa addu'ar Allah ya masa albarka, babu wanda albarkar da zai samu domin bai bi hanyar ta ba, bai bi hanyar albarkar ba, domin wanda yake ba da albarkar shine Allah subhanahu wataala, shine wanda ake sifanta shi da tabaraka, tabaraka alladhi bi yadihi almulk. Saboda tabaraka shine wanda albarkatunsa suka yawaita. Tabaraka ismu rabbika dhil jalali wal ikram, suna Ubangijinka albarkatunsa sun yawaita, ma'abocin girma da karramawa ko da karamci. Saboda Ubangiji subhanahu wataala shine mai ba da albarka, shi yasa shi ba a ce baya daga cikin sifofin Allah mubarak, ba a cewa Allah mubarak, dan shine mai ba da albarka, ba wani ne zai masa ba. Shi mubarak wanda za a yi ma albarkar. Saboda albarka tana nufin haɓakar alkhairi da yawaita sa tare da wanda ake roƙa masa wannan albarka. Shi yasa za mu ga daga cikin annabawan Allah, Annabi Isa alayhi salam yake waja'alani mubarakan haythu ma kunt, aina ma kunt, waja'alani mubarakan aina ma kunt. Allah ya sanya ni na zanto mai albarka a duk inda ya nake, wato alkhairansa suka zanto masu yawa a duk inda yake.
Haka nan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kwadaitar da 'yan kasuwa masu harkar saye da sayarwa su zamo masu gaskiya, kar su zamo maha'inta macuta, idan suna son Allah subhanahu wataala ya albarka a cikin dukiyoyinsu. Annabi ya ce albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa, fa in sadaqa wa bayyana burika lahumma fi bai'ihima, wa in kadhaba wa katama muhiqat barakatu bai'ihima. Annabi ya ce masu ciniki da mai saye da mai sayarwa suna da zaɓi matuƙar ba su rabu ba. Annabi ya ce in suka yi gaskiya suka bayyana haƙiƙanin al'amari, ba wanda ya ɓoye ma ɗan uwansa, kowa ya faɗi gaskiya, mai kaya ya faɗi gaskiya, ya faɗi haƙiƙanin yadda kayansa yake, bai yi ƙarya ba, ya kuzuzuta kayansa, ya faɗi abin da ba haka yake ba, bai yi ƙarya ya faɗi wani farashi ya ce da haka ya siye shi ba, alhalin ƙarya yake. Shi ma mai saya ya zanto ya yi gaskiya, bai yi ƙaryar cewa an sallama masa kayan nan ƙasa da haka ba, ko ya ga ana sayarwa ƙasa da haka alhalin ƙarya yake yi. Annabi ya ce to sai Allah ya sanya albarka a cikin kasuwancinsu, mai saye mai sayarwa ya ga albarka cikin dukiyar da zai karɓa ta wannan abu, shi ma ko mai saye ya ga albarka cikin abin da ya saya. Amma idan suka yi wa juna ƙarya, ko ɗaya daga cikinsu ya ƙarya, ko suka ɓoye wa juna gaskiyar lamari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce buhiqat barakatu bai'ihima, sai Allah ya rushe albarkar da take cikin su. Saboda haka abu ya kasance tare da kai ka amfana da shi, wani ya amfana da shi, ka ji daɗin sa, wani ya ji daɗin sa, wanda ita ce albarka. Komai yawan abu in ya zanto baka iya amfana da shi, ko kuma ya zama maka wata tsotsuwa, wata kafa ta shiga cikin damuwa, wannan ba albarka bace. Da yawa mutane suna san cewa in aka ce albarka ana nufin abu yayi yawa. Yawan ba ita ce albarka ba, ya zanto mai amfani ne, mai alkhairi ne gare ka. Amma dan yayi yawa ya zanto kai kanka baka ji daɗin sa ba, wanda yake tare da kai bai ji daɗin abun ba, wannan babu albarka a ciki. Haka in aka roƙa maka Allah ya sanya albarka a dukiyarka, ba wai dole ana nufin dukiyar taka sai ta yi yawa ba, a'a, ya zanto amfanin ta gare ka da waɗanda suke tare da kai ya zanto amfani ne mai yawa. Wani dukiyarsa kaɗan amma ana amfana da shi ta yadda baka zato. Wani dukiyarsa ga ta nan da yawa amma kuma ya zama wa al'umma matsala. Kullum yadda zai kuntata wa al'umma yake a cikin harkar kasuwancinsa, zai ƙoƙarin ya ga komai shine yake da kaso mafi tsoka na kawon nan kasuwancin, kuma ya kuntata wa mutane. Kaga dukiyarsa ba ta yi albarka ba, rayuwarsa gaba ɗaya za ta ƙare a haka. To wannan sifa ce ta Alƙur'ani da Allah subhanahu wataala ya ambata na cewa Allah ya saukar musu da Alƙur'ani wanda yake cike da albarka a cikinsa, wanda albarkar nan tashi albarka ce ta shafi addini, saboda a cikinsa akwai koyar da shiriya a cikin dukkan komai, koyar da shiriya a cikin dukkan komai, koyar da shiriya a cikin dukkan wani abu na rayuwa. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Allah ya ce wannan alqur'ani yana shiryarwa ga hanyar da tafi miƙewa totar, hanyar da tafi zama miƙaƙƙiya, to ita ce alqur'ani yake nunawa. Saboda haka a komai idan ka tuntuɓi alqur'ani to zai gaya maka hanyar da tafi zama daidai ka bi. Duk wata hanyar da ta karkacewa alqur'ani to hanya ce wacce take karkatacciya, wacce take ba za ta kai ka ga mafita ba, ba za ta samu maka mafita ba. Amma alqur'ani a cikin komai yana nuna maka hanyar da take tafi miƙewa. A cikin harkar aƙida ne zai nuna maka aƙida ta gaskiya wacce ya kamata ka ƙudurce tsakaninka da Allah Ubangijinka, ka ƙudurce tsakaninka da annabawan Allah da dukkan wani abin da Allah ya yi umarni a yi imani da shi. Cikin harkar ibada alƙur'ani zai nuna maka abin da za ka yi ka kusanci Allah da shi, ka samu lada, ka samu kusanci da Allah subhanahu wata'ala. A cikin harkar mu'amala zai nuna maka abin da ya kamata ka yi da ya zanto rayuwarka tare da ‘yan uwanka jinsinka ta yi kyau, kai ba ma da jinsinka ba, har ma waɗanda ba jinsinka ba, ya zanto rayuwarka da su ta zanto rayuwa ce mai kyau. Alƙur'ani shi yake ɗora mutane akan wannan, abin da ya shafi tattalin arziki, abin da ya shafi zamantakewar aure, abin da ya shafi siyasa, duk wani abin da ka sani alƙur'ani shi yake ɗora mutane akan hanyar da ta dace. Dukkan wata hanya da za a kawo ta da cewa ita ce hanyar da za ta samar wa mutane mafita, matuƙar dai ta ci karo da koyarwar alƙur'ani, wannan hanya ce wacce ke karkatacciya. Alƙur'ani shi ke ɗauke da waraka daga dukkan wata cuta da take damun ɗan adam a zuciyarsa, cutar kafirci, cutar shirka, cutar munafirci, cuta ta riya, Cuta ta sha'awa, cuta ta hassada da ƙyashi da ƙeta, dukkan wani abin da zai cika zuciyar ɗan adam ya lalata ta, ya sa ta yi duhu ƙirin, to Alƙur'ani yana ɗauke da warakar wannan. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Allah subhanahu wataala ya ce muna saukar da abin da yake waraka ne a cikin Alƙur'ani, abin da yake waraka ne da rahama ga mu'minai. Allah subhanahu wataala yana cewa qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa. Alqur'ani ga waɗanda suka yi imani shiriya ne kuma waraka ce. Haka nan Alqur'ani yana cewa ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fis sudur wa hudan wa rahmatun liqaumin wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Allah subhanahu wata'ala yana cewa qul ya ayyuhan nas, ya ku mutane, qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum, wa'azi ya zo muku daga Ubangijinku, wa shifaa'un lima fis sudur, da abin da yake waraka ne daga dukkan wata cuta da take cikin zuciya, kuma shiriya ne da bushara ga mu'minai. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Saboda ka gaya musu da falala Allah da rahamar sa ne za su yi farin ciki, yafi abin da suke tarawa. Haka Alqur'ani yana cike da albarka. Ubangiji subhanahu wataala yana jan hankalin Larabawa kan cewa ga abin da za ku riƙe ku samu ɗaukaka, amma ku bar shi ku tafi kuna inkarinsa, ku bar shi ku fito da abubuwan da ya ƙunsa na albarka ku amfana da shi. Abd ibn Humayd da Ibn Abi Hatim sun ruwaito athar daga Maimun ibn Mihran yake cewa khaslatani fihim albaraka, abubuwa guda biyu sun tattara albarka, alquran wal matar, alqur'ani da ruwan sama. Sai ya karanta fadar Allah wa nazzalna minas sama'i ma'an mubaraka, muka saukar da ruwa mai albarka daga sama. Sannan ya karanta wannan aya wa hadha dhikrun mubarakun anzalna, wannan alqur'ani tunatarwa ce mai albarka da muka saukar da ita. Ibn Ashur a cikin tafsirinsa At-Tahrir wa Tanwir yana cewa Allah subhanahu wata'ala ya sifanta alqur'ani bil mubarak. Wannan sifa da yawa alqur'ani ta cewa mai albarka ne, sifa ce da ta ƙunshi dukkan nahiyoyin alkhairi gaba ɗaya. Dukkan wata nahiya ta alkhairi ta shiga ƙarƙashin wannan kalma ta mubarakun, wato mai albarka. Yace li anna albarakata ziyadatul khair, saboda albarka abin da ake cewa albarka shine ƙarin alkhairi. Fal qur'anu kulluhu khairun, alqur'ani gaba ɗayansa alkhairi ne, min jihati balagati alfazihi wa husniha, ta ɓangaren balagar da take cikin, wato azancin magana da yake cikin lafuzzansa, kalmominsa da kyan da suke ɗauke da shi, wa sur'ati hifdhihi wa suhulati tilawatihi, da saurin haddarsa da kuma sauƙin tilawarsa, sauƙin karanta shi. Hakanan ya ce har ila yau alkhairi ne saboda fanninnika na magana iri-iri da ya kunsa, da fanninnika na hikima daban-daban da suke ciki. Shi haka nan alkhairi ne saboda wato shari'ar da take ciki da kuma lata'if albalaghiyya, wato azancin magana daban-daban da yake ciki. Yace wa huwa fi zalika kullihi ayatun ala sidqi alladhi jaa bihi. Baya ga haka kuma alqur'ani aya ce, hujja ce da take tabbatar da gaskiyar wanda ya zo da shi, shine Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ba don komai ba saboda an kalubalanci mutane kai har ma da aljanu akan su kawo wani abu kamar sa wajen fasaha, wajen hikima, wajen abin da ya kunsa na shari'a da shari'a sun kasa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi musu wannan kalubalen kuma sun kasa ansa wannan ƙalubale. Da wannan alkur'ani saboda alherin da yake cikin sa al'ummu da dama suka shirya a kowane lokaci, a kowane zamani, waɗanda duk suka yi imani da shi kuma suka amfana da shi. Wasu kuma Allah subhanahu wataala ya haramta musu yin imani da shi. Saboda haka kasancewarsa mubarakun mai albarka, wannan sifa ce da ta kere sifar da aka sifanta at-taura da ita. A baya can an sifanta da at-taura da cewa Allah subhanahu wataala ya ba wa Musa da Haruna al-furqana wa diya'an. Diya'an din da shi at-taura Allah ya sifanta ta da al-furqan, ya sifanta ta kuma da haske. To wannan sifa ta mubarak da aka ba wa alqur'ani duk ta kera waɗancan sifofi da aka ambaci at-taura da ita.
Sannan kuma abin da zai ƙara nuna ɗaukakar Alƙur'ani, yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya jingina saukar da shi zuwa gare shi, ya ce wa hadha dhikrun mubarakun anzalnahu, mu muka saukar da shi. Ya yi amfani da damiri na al-mu'azzimi nafsahu, shine Allah subhanahu wata'ala, anzalnahu, mu muka saukar da shi, aka jingina saukar da shi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Sannan kuma wahayin da Allah yake yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam daga sama, aka ambaci kalmar saukarwa wacce take nuna cewa yana da girman daraja, cewa daga sama Allah subhanahu wata'ala ya saukar da shi. Mustaqarrinsa shine al'alamul ulwi, matabbatarsa ko mazauninsa da maganar Allah ce tana sama. Ubangiji subhanahu wataala ya sifantu da uluwul zat, ya sifanci da uluwul qadr, uluwul sifa, uluwul fi'l. Duka wani aiki na Ubangiji da sifarsa da darajarsa sama take, da zatinsa a sama yake, kamar yadda ya sifanta kansa. Saboda haka Alqur'ani daga wajensa yake, sama kaga Alqur'ani daga sama yake, shi yasa da'iman ake ambatar kalmar anzalna dan a nuna cewa daga sama ya sauko, domin daga Allah subhanahu wataala yake. Sai Allah subhanahu wataala ya ce afa antum lahu munkirun, yanzu duk da irin wannan ku yanzu kwa riƙa musunsa, kwa riƙa musunta wannan Alqur'ani, kuna jayayya akan sa, har ma kuna cewa adghasu ahlamin bal iftarahu bal huwa sha'ir. Kuna cewa adghasu ahlamin, tarkacen mafarki ne kawai, bal iftarahu, ba ma haka ba, shi annabi ne ya kirkiro shi, bal huwa sha'ir, kai ba ma haka ba, shi mawaki ne, abin da yake karantawa na Alqur'ani waƙa ne. Falyatina bi ayatin kama ursila al-awwalun, kaga cewa ya kawo mana mu ma aya, wata mu'jiza ta gani da ido, kamar yadda na farko annabawan farko suka zo da ita. Yanzu kwa riƙa fadar wannan bayan yadda Alqur'ani ya ƙunshi abin da ya kunsa. Saboda haka wanda zai karanta tarihin al'ummar Larabawa a yadda suke gabanin zuwan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, da yadda kuma suka koma bayan aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama, yadda Alqur'ani ya canza rayuwarsu, suka zama wasu mutane daban waɗanda kamar an sake halitta su sabuwar halitta fil, zai tabbatar da irin tasirin da Alqur'ani yayi a lokacin da Allah subhanahu wataala ya saukar da shi ga al'umma. Wanda ya san yadda Larabawa suke rayuwa, rayuwar dabbobi ma ta fita su tsafta. Rayuwa ce ta rashin hankali, ta rashin tausayi, ta rashin imani, ta rashin sanin ya kamata, ta rashin alƙibla. Rayuwa ce da take cike da jahilci, yasa babu abin da za a sifanta ta da irin jahiliya. Wato ta ko'ina, ta kowane ɓangare jahilci ne bai bai ta. Amma cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, a ƙiyasi na samar da gyara cikin al'umma, shekarun da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi a cikin al'ummar Larabawa ya samar da wannan gagarumin canji wanda ya yi ta fantsama har ya zo yanzu, za a ga cewa a kiyasin zaman wato mutum cikin mutane ya yi gyara, wannan 'yan shekaru ne 'yan kaɗan ba a ma'ambatansu. Shekara 23, shekara 23 da Annabi sallallahu alaihi wasallam, 13 a Makka, 10 a Madina, ana saukar masa Alƙur'ani a cikin wannan ɗan ƙanƙanin lokaci. Annabi sallallahu alaihi wa sallam da wannan Alƙur'ani da ake saukar masa samar da wani gagarumin canji, canjin da bai tsaya iya wannan tsibirin Larabawa kawai ba, canji ne da ya fantsama ya yi nasu ko ina duniya a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. A cikin ƙasa da shekara 25 sai gashi waɗannan Larabawan da da ake ganin su wasu wulaƙantattu, ƙasƙantattu, waɗanda suke da ci baya, marasa wayewa da ƙiƙai, sai gashi a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci su ne suke riƙe da ragamar tafiyar da al'amura a duniya. Sun karya daular Farisawa, sun karya daular Rumawa, dauloli biyu da a lokacin kowa tsoronsu yake a duniya, sai ga sun kai su ƙasa. Me ya kawo irin wannan canji? Ƙur'ani. In ka dubi ɗaiɗaikun sahabbai, kowanne ka koma tarihinsa kafin zuwan musulunci ya yake, da kuma tarihinsa bayan ya zama musulmi ya zama, ba za ka iya cewa wancan mutum shine wannan ba. Gaba ɗaya kamar an sake masa halitta ne gaba ɗaya. Tarihin Sayyidina Umar ka gan shi kafin jahiliya ya yake, bayan musuluncinsa ya zama, ya zama bayan musuluncinsa ya zama wani mutum daban. Hakanan kowane ɗaya daga cikin su, Abdurrahman ibn Auf, ka karanta tarihin su kafin zuwa musulunci da bayan zuwa musulunci, wani irin canji suka samar. Khalid ibn al-Walid, Saifullah al-Maslul, ka duba ka ga da yake kafin zuwa musulunci da yadda ya zama bayan musulunci. Dukkan kowanne ɗaiɗaikun su in ka duba sai ka ga irin gagarumin canjin da Alƙur'ani ya haifar a tare da shi.
Shi kaga lalle albarka ce ba karama a cikin sa ba. Lokacin da muka yi tafsirin walaqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum, mun faɗi misalai irin waɗannan masu yawa. Saboda haka alqur'ani cike yake da albarka, ba komai ya jawo ci bayan al'umma ba illa sakin sa. Idan da za mu dawo mu riƙe koyarwarsa sau da ƙafa, mu kwatanta abin da yake faɗa mana, to babu shakka ɗaukaka mu sai ta zama abin buga misali kamar yadda ta kasance a baya. Amma da zarar muka saki alkur'ani kamar yadda muka yi ɗin nan, to babu yadda za a yi kuma ta ɗauka ta same mu. Saboda kuma dukkan wata sifa ta lalaci da rashin gaskiya da rashin amana da rashin tsoron Allah da mugunta da za ta fita tattara a cikin zukatanmu ne, saboda mun watsi da abin da zai wanke mana wannan cututtuka da suke zukatanmu. Saboda ka komawa ga alkur'ani shine ɗaukakan kowace al'umma. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake inkarin wannan tare da Larabawa. Kuna ga Yahudawa ga sunan a gaban ku, kuna ga yadda suke kankama at-Taura da aka bawa annabinsu, kuna ga yadda kuke ganin sun fi ku komai, sun fi ku ilimi, sun fi ku hatta tattalin arzikin a hannunsu yake, su suke juya ku yadda suke so. Ya aka yi su suka riƙe littafin suka samu wani ɗauka, ku kuma za ku bar littafin da ya fi naku, da ya fi nasu, har ku zauna kuna gashi nan an saukar muku mai albarka amma ku sake shi. Sauraka abin wato abin mamaki ne ƙwarai da gaske. Shi yasa wannan istifham ne na ta'ajjub, na inkari. Afa antum lahu munkirun, yanzu ku ne masu musun alqur'ani bayan albarkar da take cikin sa, tare da cewa kun yarda Allah subhanahu wataala ya saukar da at-taura ga Annabi Musa alaihi salam, yaya kuma za ku ce ba ku yarda Allah ya saukar da wani littafi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba? Kuna da ku kuke magana da harshen Larabawa, ku kuke fahimtar irin abin da Alqur'ani ya kunsa na fasaha, ku kuke fahimtar balagarsa, wanda ba wani wanda yake fahimta kamar yadda ku kuke fahimta. Daukakar ku da komai naku yana cikin sa. Saboda me za ku riƙa gaba da shi har ku riƙa sifanta Alqur'ani da cewa tarkacen mafarki ne? Allah ya ci gaba da cewa walaqad ataina
ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين. إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون؟ قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين. قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين. قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين؟ قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين.
Allah ya ce walaqad ataina Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin. Kuma haƙiƙa mun bawa Ibrahimu rushdahu shiriyarsa min qablu tun farko, wa kunna bihi alimin, kuma mun kasance masana ne da shi, mun kasance muna sane da shi. Idh qala li abihi wa qaumihi, tuna lokacin da ya ce wa mahaifinsa wa qaumihi da mutanansa, ma hadhihi at-tamathil allati antum laha akifun, menene amfanin waɗannan gumakan da kuka dukufa akan bautar su? Qalu wajadna aba'ana laha abidin, suka ce mu ma mun samu iyayenmu ne masu suna bautar su. Qala laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dhalalin mubin. Annabi Ibrahim ya ce lalle haƙiƙa kun tabbata ku da iyayenku kuna cikin bata mabayyani. Qalu ajitana bil haqqi am anta min al-la'ibin, suka ce yanzu da gaskiya, wai da gaske ka zo, da gaskiya ka zo mana, am anta min al-la'ibin, ko kuma kai kana daga cikin masu wasa da mu ne? Qala ya ce bal a'a, Ba haka ba ne. Rabbukum rabbus samawati wal ard, Ubangijinku shine ubangijin sammai da ƙasa, allazi fatarahunna, wanda ya kage halittar su, wa ana ala zalikum minash shahidina, kuma ni ina cikin masu shaida, ina daga masu shaida akan haka. Wannan ita ce kissa ta biyu daga cikin kissoshin da Allah subhanahu wataala ya ambata a cikin wannan sura domin kwantarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam hankali, domin lallashinsa akan abin da yake gani ko yake samu shi daga da mutanensa daga Qurayshawa na tsangwama da nuna kiyayya da gaba. Anan za mu ga an ambaci kissar Annabi Musa da farko, sannan kuma aka biyo bayanta da kissar Annabi Ibrahim alayhis salam, tare da cewa Annabi Ibrahim shine jadduhul a'la, kakan Annabi Musa ne na can. Musa daga cikin annabawan Banu Isra'il ne. Isra'ila shine Annabi Yaqub dan Annabi Ishaq dan Annabi Ibrahim alayhis salam. Saboda Annabi Musa cikin jikokin Annabi Ibrahim ne. To amma an fara kawo kissar Annabi Musa kafin a kawo kissar Annabi Ibrahim, saboda abin da muka ambata a jiya cewa yanayin da'awar Annabi Musa alayhis salam tana kama da yanayin da'awar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ta fuskar cewa dukkaninsu Allah subhanahu wataala ya ba su wani littafi, littafin da ya dore ana karanta shi. Dukkaninsu Allah subhanahu wataala ya sa sun samar da wani tsari na kafa wata al'umma. Annabi Musa alayhi salam ya kafa al'umma Banu Isra'il, wata babbar al'umma ce wacce har gobe suna nan. Haka nan shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya kafa wa al'ummar Larabawa wani tsari wanda har yanzu yana nan. Sannan kuma sun yi kamanceceniya wajen yawan mabiya. Annabi Musa alaihi salam ya samu yawan mabiya a cikin annabawa, ba kowa ne ya samu mabiya kamar yadda ya samu ba. Shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri yake ba da labarin da ya ga wasu mutane a ranar gobe kiyama sun taho da yawa, yana zaton ma al'umma sani, aka ce masa a'a, wannan Musa ne da jama'arsa, saboda yawansu. Saboda yana da yawan mabiya kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da yawan mabiya. Sabanin Annabi Ibrahim alaihi salam, Annabi Ibrahim alaihi salam karanta kissar shi, tarihin shi a cikin Alkur'ani gaba ɗaya, ba za ka ga cewa mutanensa sun imani da shi ba. Ba inda aka nuna mutanensa sun imani da shi, hatta bayan abin da ya faru na ƙoƙarin kona shi, yunkurin kona shi da aka yi, ba su yi imani ba, duk da abin da suka gani na aya, na hujja, na mu'jiza wacce suke take tabbatar da cewa daban yake shi, ba kamar su yake ba, amma ba su imani ba. Wanda aka ce ya imani da shi shine Annabi Lut. Fa amana lahu Lut, aka ce Lut ya yi imani da shi, sai matarsa Sara. Lut dan baffansa ne, yayi hijira tare da shi, sai kuma matarsa Sara. So ake ambata cikin waɗanda suka yi imani da shi, amma da kan mahaifinsa da mutanensa da sarkin garinsu duk ba wanda ya imani da shi. Shi yasa ba ya hijira ya taho Masar, daga Masar ya taho Palestine. A nan ne kuma Allah subhanahu wataala ya azarta shi da haihuwa bayan ya yi shekaru bai samu haihuwa ba. Saboda babu wasu da za a ambata cewa ga wasu sun yi imani da Annabi Ibrahim alayhis salam. To amma Annabi Musa alayhis salam ya samu jama'a sosai, ya samu Banu Isra'ila da yawa da suka yi imani da shi. Saboda haka halin shi Ibrahim ya fi kusa da halin Annabi Nuh. Annabi Nuh, kamar da Allah ce, fa ma amana ma'ahu illa qalil, ɗan kaɗan suka yi imani da shi, duk da kasancewarsa ya yi shekara 50,000 a cikinsu, amma Allah subhanahu wataala ce fa ma amana ma'ahu illa qalil, babu wanda ya imani da shi sai ɗan kaɗan daga cikin mutanensa. To saboda haka sai shi yasa aka jinkirta ambatan su a nan, aka fara da ambatan Annabi Ibrahim, Annabi Musa alaihi salam, saboda kamanceceniya da ke tsakaninsu da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta fuskar da'awa. Shi yasa za ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a tarihi duk sanda wani abu ya faru yakan tuna da Annabi Musa ne. Aka cutar da shi sai ya ce rahimallahu akhi Musa laqad uziya bi akthara min dhalika fa sabar. Allah ya ji kan dan uwana Musa, an cutar da shi fiye da haka yayi haƙuri. Yana yawan tuna Annabi Musa alaihi salam saboda wannan kamanceceniya da suka yi. To sai aka jinkirtar da kissar sa ta zo bayan sa. Kissar Nuhu za ta zo nan gaba, shi ma akwai kamanceceniya da Annabi Ibrahim Shi yasa shi ma kissarsa ta zo daga baya. Sannan shi Alqur'ani ba littafi ne irin na tarihi ba. Littafin tarihi shi ake rubuta shi wato daki daki, a ɗauko daga farko a tafi a tafi har zuwa ƙarshe. Shi Alqur'ani kowane abu ana ambatansa ne gwargwadon hikima da kuma dalilin da zai sa a ambaci abu a nan. Shi yasa za a iya kawo wani abu wanda ya zo daga ƙarshe, sannan a kawo wanda ya zo daga farko bayansa, saboda ba littafi ne, ba kitabu tarih ba ne, littafi ne na wa'azi, littafi ne na tunatarwa, littafi ne wanda yake ɗauke da ƙissoshi da ake bayarwa domin su zama ibratul liulil albab, domin su zama izina, su zama wa'azi ga masu hankali. Saboda haka kowane guri akan ɗauko abin da shi ne zai zanto izina a ciki, sai a ambace shi a daidai wannan gurin. A sannan kawo kissar Annabi Ibrahim a.s., da cewa kissar Annabi Nuhu za ta zo nan gaba, kissar Annabi Nuhu ta gabaci kissar Annabi Ibrahim a.s., amma kuma aka kawo Annabi Ibrahim bayan Annabi Musa kai tsaye, saboda Annabi Ibrahim a.s. ya fi kusa da Larabawa waɗanda ake wannan tataɓurza da su. Larabawan Ƙuraishawa suna dangantuwa ne zuwa ga Ismail alaihi salam. Ismail kuma ɗa yake ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Saka ga Annabi Ibrahim kakansu ne, kuma suna tutiya da shi da cewa suna bin addininsa ne. Ga Ka'aba nan wacce ita ya gina, a nan suke bautar su. Saboda ka kawo musu shi a nuna musu cewa hanyarsa ita ce hanyar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Annabi Ibrahim alaihi salam ya shelanta tauhidi ne a lokacinsa. Wa idh bawwa'na li Ibrahim makana albayt alla tushrik bi shay'a wa tahhir bayti lit-ta'ifina wal-'akifina war-ruk'a'is sujud. Annabi Ibrahim alaihi salam ya zama shine wanda ya shelanta tauhidi a cikin al'ummarsa, ya zama shine shugaban al-hunafa, shine shugaban waɗanda suke karkacewa dukkan wata bauta, dukkan wani abin da ya saba wa Allah zuwa ga bautar Allah shi kadai. Saboda haka an bato musu shi a nan, a fara kawo musu maganarsa ya fi kusa akan a kawo magana Annabi Nuhu alaihi salam. Saboda haka sai batunsa ya fara zuwa. Sannan kuma ga Ka'aba a cikinsu, wanda sun san cewa Annabi Ibrahim alaihi salam shi ya kafa ta, kuma ya kafa ta ne kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce an tahir baiti lit-ta'ifina wal-'akifina war-ruk'a'is sujud la tushrik bi shay'a, kada ka hada ni da kowa. Saboda haka Annabi Ibrahim ya zanto shine ya assasa shirka, abin da ya assasa tauhidi, ya yaki shirka. Ka'aban nan gata a tsakaninsu suna ganin ta. Sannan baya ga wannan, Annabi Ibrahim alayhis salam ya gina wasu gurare wanda yake gurare ne na tauhidi, kamar a gurin bauta da ya gina a Jabal Nebo, a cikin Jabal Nebo yanzu yana cikin ƙasar Jordan, wanda idan aka haushi ana hango abin nan Qubbatus Sakhra wacce take Baitul Maqdis. Sannan shi ne har ila yau ya assasa gurin bauta a inda aka gina haikal Ismail, haikal Suleiman, haikal Suleiman, gurin bautar Annabi Suleiman, inda yake a yanzu a cikin Falastin. Annabi Ibrahim alayhis salam shi ya fara ruƙonsa a gurin bauta a Urshalim, a Qudus. Saka kissar Annabi Ibrahim alayhis salam dukkaninta hujja ce akan tsayar da tauhidi da yaƙar shirka, kuma wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi. To kaga nan akwai wato nuna wa mushrikan Larabawa waɗanda suke tutiya da Ibrahim alaihi salam cewa kakansu ne kuma su suna bin hanyar sa ne, a nuna musu cewa wanda kuke tutiya da cewa kakanku ne kuma hanyarsa kuke bi, yayi hannun riga da ku, abin da yake kai ba shi kuke kai ba. Sau haka aka kawo labarinsa a nan. Bayan nan kuma in aka duba shari'ar Annabi Ibrahim alaihi salam, ita ce mafi girman shari'a bayan ta Annabi Musa. Bayan shari'ar Annabi Musa, a girman shari'a sai ta Annabi Ibrahim alaihi salam. To duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suka sa Allah subhanahu wataala ya gabato da kissarsa, ya fara da kissar Annabi Musa, sannan ya kawo kissarsa, sannan kuma daga baya ya kawo kissar Nuhu alaihi salam. Allah ce walaqad ataina Ibrahima rushdahu min qabl, haqiqa mun bawa Ibrahimu shiriyarsa tun gabanin haka, wato tun farko mun datar da shi da sanin gaskiya, mun kuma tsirar da shi daga mutanansa da kuma danginsa waɗanda suke bautar gumaka. Ibn Atiyya a cikin littafinsa Al-Muharrar Wajiz Yana cewa ar-rushdu 'amun fi hidayatihi ila rafd al-asnam. Ar-rushd, shiriya da Allah subhanahu wataala ya bashi a nan, shiriya ce ta gaba ɗaya, shiriya ce ta ƙunshi wato bijirewa bautar gumaka, da kuma shiriyar da aka bashi lokacin da ya dubi taurari, ya dubi taurari, ya dubi wata, ya dubi rana, ya tabbatarwa da mutanensa cewa waɗannan da kuke bautawa ba za su zama Allah ba, ba za su zama abin bauta ba. Allah subhanahu wata'ala cewa kazalika nuri Ibrahima malakutus samawati wal ardi wa liyakuna minal muqinin, falamma janna alayhi al-laylu ra'a kawkaban qala hadha rabbi, falamma afala qala la uhibbu al-afilin, falamma ra'a al-qamara bazighan qala hadha rabbi, falamma afala qala la in lam yahdini rabbi la akunanna minal qawmi ad-dallin, falamma ra'a ash-shamsa bazighatan qala hadha rabbi hadha akbar, falamma afalat qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun, inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ardi hanifan fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikin. Annabi Ibrahim alayhi salam ya nuna musu cewa waɗannan abubuwa da suke bauta dukkaninsu ba ababen bauta ba ne, domin suna zuwa su gushe. Allah subhanahu wataala ba zuwa ya gushe. Duk abin da zai zo ya gushe ba zai zama shine kuma abin da za a bauta masa ba. Da tauraro da wata da sauransu, waɗannan duk ba za su zama abu bauta ba. Ya nuna masu wannan tun gabanin annabta, tun gabanin annabta. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya bashi wannan shiriya tun jimawa. Anan za mu ga Allah subhanahu wataala ya yi rantsuwa, wala qad, yayi ta'kidul khabar da lamul qasam, haƙiƙa kuma aka kawo qad wadda take nuna tabbatar a ƙara ƙara ƙarfafar magana, domin a tabbatarwa da Qurayshawa da suke tutiyar su ɗan dangin Annabi Ibrahim ne, a tabbatar musu cewa kun saba masa, ba kwa tare da shi, kun saba wa shari'ar babanku, kuna kamar ma yanzu da kuke faɗa da wato shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da ya zo da ita da mahaifin da kakan naku kuke faɗa, shi Annabi Ibrahim alaihi salam, domin shi Allah subhanahu wataala ya bashi shiriya na gujewa dukkan wani abin da ake bauta ba Allah ba, ya bashi shiriya na bauta wa Allah subhanahu wataala shi kadai. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya nuna cewa shiriyar da ya ba Annabi Ibrahim shiriya ce ta musamman, shiriya ce wacce take da girman sha'ani. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya jingina bayarwa zuwa gare shi, ya ce walaqad ataina, mun bawa Ibrahim rushdahu. Sannan kuma aka jingina rushd zuwa ga shiriya, zuwa ga damirin Annabi Ibrahim alayhi salam. Wannan idafatul maf'ul, abin idafatul shay'in ila maf'ulihi, saboda shi Ibrahim a nan shi aka bawa rushd din. Ubangiji subhanahu wataala idafatul masdar ne ila maf'ulihi, Allah ya jingina rushd din zuwa ga Ibrahim wanda shi aka bawa wannan shiriya, wato shiriyar da muka bawa Annabi Ibrahim alaihi salam. Idafar a nan cewa rushdahu shiriyar sa, dan a nuna maka cewa shiriya ce da ta sha bamban da ta kowa, shiriya ce ta musamman, kowa yana da tashi irin shiriyar, amma shiriyar da aka bawa Annabi Ibrahim shiriya ce ta musamman da ba kowa ne ya samu irin ta ba in ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Shi kadai ne yake da shiriyar da ta dara ta Annabi Ibrahim alaihi salam, amma kowa da aka bashi shiriya, shiriyarsa baya take, ƙasa take da ta Annabi Ibrahim alaihi salam. Shi yasa aka raba masdar din zuwa gare shi, aka ce rushdahu, shiriyarsa. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'amihi ijtabahu wa hadahu ila siratal mustaqim. Allah subhanahu wataala ya yabe shi, ya kira wasu cewa al'umma ce, shi kadai al'umma ce, domin a lokacinsa banda shi babu wanda ya tsaye da tauhidi kamar sa. Sauraka ya zama al'umma qanitan lillahi hanifan, mai biyayya ne ga Allah, mai karkacewa dukkan wani abin da ake bauta ba Allah ba. Walam yakun minal mushrikin, bai taba zama cikin mushrikai ba. Haka Annabi Ibrahim alayhi salam bai taba shirka ba. To shi yasa aka jingina wannan rushd din zuwa gare shi, aka ce an bashi shiriyarsa. Sannan Allah ce min qablu, gabanin mai gabanin Annabi Musa, gabanin at-Taura, gabanin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ko gabanin mai ake nufi? Wannan shine mawdu'in karatunmu insha Allah. In Allah subhanahu wataala ya kai mu gobe, abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.